Manajan Gfresh ya bayyana abin mamakin da ya faru da Gfresh lokacin da ba shi da lafiya. Nana 88, jarumar TikTok, ta ga ta kanta tun bayan wallafa bidiyon wata tana binne-binne a maƙabarta. Hauwa Halliru Gwangwazo, mai labarai a tashar RFI Hausa, ta rikita mazan Arewa. Nana 88 tana fama da barazana kala-kala har da na kisa tun bayan wallafa bidiyon wata tana binne-binne a maƙabarta, inda jama'ar gari suka yi wa Nana 88 ca a kanta, kowa yana ganin bata kyauta ba, wanda duk wanda ya rufa ɗan uwansa asiri Allah zai rufa mai. A gefe kuma waɗansu suna ganin ta yi daidai wallafa bidiyon. Daga ƙarshe Nana 88 ta fito ta ba da haƙuri.
A gaskiya Nana 88, gaskiya ni ban taɓa sanin ke wawuya ce, daƙiƙiya ce, baki san me kike ba sai yau. Ban taɓa sanin ke doluwa ce, wawuya ce ba sai yau, wallahi tallahi. Ai kowane ɗan adam yana so ya ga asirinsa ya rufu, kamar yadda ke ma kike son asirin ki ya rufu. Kwanaki nan ba miki bidiyo ma ana attempting ɗin bidiyon naki. Kika zo kike mana kuka kina cewa wata tana bibiyar ki da sharri. Nan kwanaki wata kuma ta zo tana wai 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 ta ce miki wai sai ta ga bayan ki, bata ma nuna menene ma take so ta yi akan ki ba, ma kika zo kike mana kuka, baki san me kika musu ba. Wallahi kamar yadda kike son ke asirin ki rufu, kowane dan adam yana so ya ga asirin sa ya rufu. Kuma duk wanda ya rufa wani asiri, mutum ɗaya, in ka rufa mutum ɗaya asiri, wallahi sai Allah ya rufa maka naka dubu. Yanzu me riban ki? Me kika samu? Ba ke ta yi wa laifi ba fa, ba ni ta yi wa laifi ba, ba kowa ta yi wa laifi ba, Allah ta yi wa laifi. Tsakaninta ne da mahalicinta, tsakaninta ne da mahalicinta. Ba ta yi daidai ba, tabbas ba ta yi daidai ba, ta tafka kuskure, amma shirka ta yi shi ne tsakaninta da Ubangiji. Yanzu wannan posting da kika yi, mu taru a ce gaba ɗayan mu na duniya nan mu taru mu ɗauki hukunci mu kashe ta kai. Zai hana Allah ya mata hisabi, Allah ya mata hukuncin da ya ga dama. In ya ga dama zai yafe mata, in ya ga dama sai ya mata hukunci. Amma
Wallahi idan baki faɗi gaskiya ba, za mu sa a miki duka.
Ha'a. Jama'a, gaya ma juna gaskiya. Kowa yana binne binnen nan, ba wanda baya binne binnen nan. Dan kawai an ga yaron nan ta je ta kai abu za ta binne shi, maimakon kawai a kore ta a hana ta, sai a ce za kai ta wani police station. Shi dan shi kanshi police station baya binne binne ne. Wannan wani irin abu kenan hakan ga? Sannan inda gaske kuke yi, kuna tambayan yarinya, ba ku bari ta ba da ansa ba, ba ku bari ta faɗa ta ce wannan abun ga kaza ne ba. Ni na ma kasa gane ma ko meye wannan din. Ba ku bari ta faɗa ga abin da za ta faɗi mutane su fahimta ba. Kawai za kama ta kai ta police station. Ku saka yarinya mutane ta wuce gida fa. Wa baya binne binnen nan? Ba wanda baya yi. Wallahi babu wanda baya yi. Neman buƙata ne. Ha, kawai an kama yaran mutane ana ta tona mata asiri kawai wai wai wata makabarta za ta yi binne binne da rana. Ina ce kowane makabarta ai akwai masu tsaro yanzu nan. Wani irin makabarta ne babu mai tsaro a wurin? An tona ta yarinya mutane kawai wai wai za ta yi binne wani abu kan mutum da ta binnewa da za ku tona mata asiri.
Ke Nana, kowace mace tsufanta yana zuwa da alheri, amma wallahi wallahi naki tsufan bai zo da alheri ba. Da tsiya ya zo wallahi na tsufan naki. Kin bata baiwa Allah record, nan da shekara 100 ba zai gogu ba, da 'ya'yanta da 'yan uwanta na jini da makotanta da wanda ba makotanta ba wanda suka santa, kin bata mata relationship gaba ɗaya saboda ke tsohuwar banza ce. Ke ga abubuwa nan na abun kunya da kike yi da dama, ba wanda ya taɓa ƙalubalantar ki sai ke za ki ƙalubalanci wata, ki haska ta a duniya, ki tallata ta irin.
Na zo in ba da haƙuri ne akan bidiyon matar da na yi posting, wadda na yi posting cewa ta je makabarta tana ginan sabon kabari, za ta saka wani tsubbu da kuma tsafi. Ba a san menene abin da ta je ta yi ba, ko kuma wani abu ne take son ta cire ma daga ciki, ko kuma wani magani ne za ta barbaɗa magawar, Allah kaɗai ya sani. To waɗanda dai suka ga bidiyon, bidiyon bai musu daɗi ba, ina ba ku haƙuri. Sannan wasu da yawa sun tursasa ni akan in zo in ba da haƙuri. To na ba da haƙuri, ku yi haƙuri ku yafe ni. Amma dan Allah ina da tambaya guda ɗaya. Ke da kike kallo na, Kai da kake kallo na, muƙaddara mahaifinka ne yake kwance a cikin kabarin nan, ko kuma mahaifiyarki ce yake kwance a cikin kabarin nan, sai aka ce wani ya zo yana tonawa zai zuba wani kulumbutu ko kuma tsafi a ciki. Don Allah, wani mataki za ka ɗauka? Ba faɗa bane, ba zagi bane. Allah ya baku haƙuri, na baku haƙuri don Allah, amma ina son ku bani ansa: wani irin mataki za ku ɗauka? Shin abun zai muku daɗi, ko za ku yafe mata ne ta tafi, gobe ma a ci gaba? Domin dai abubuwa da yawa suna faruwa a wurare da yawa, amma ina son in ji ra'ayoyinku a comment section.
Mustin Besti, manajan Gfresh, ya fito ya bayyana wani abun mamaki, ko kuma na ce abin dariya, lokacin da Gfresh ba shi da lafiya yana kwance a gadon asibiti ya faru.
Kai, gaskiya ko wannan abin dariyar wallahi ba zan ji ni kadai ba, sai na raba da ku. Wai kun san me ya faru? G-Fresh ne bai da lafiya, wannan bawan Allah, wannan bawan Allah ko Allah ne ya sauƙi, bai da lafiya, yana ta kansa, yana ta fama akan gado, yana ta juye-juye. In gaya muku kawai sai ga wasu 'yan shaye-shaye sun zo. Allah sai da ku, sai da ku 'yan wiwi, ina sara muku wallahi, na muku haka, na karya muku dan kwali. Kawai suka zo, suka zuwa a G-Fresh, Allah ya bada lafiya. Suka ce, "To mu yanzu ka gane baba, abinda za a yi kawai ka hami ko wannan kullun." Wallahi na bayar lemo ne da ayaba suka kawo wa G-Fresh da irin kayan irin dubiyan nan. Kawai ana buɗe ya ga wiwi da irin wiwi ɗin nan da irin kuma Captain Black suka kawo, da leta da ashana, hilimi guda suka kawo. Wai gashi G-Fresh, ai in ka sha zaka ji daidai, zaka watsaki wallahi. Kawai G-Fresh ta ya zauna yana kallon su. Yau mutumi na ya ga wanda suka fi shi iskanci, dan bura uba A to Z, an kame wiwi ya sha. Kai da typhoid yake damunka da malaria, wai an kama wiwi ka sha. To yan comment section, ya kamata ku ba da shawara mu karɓi wannan wiwin ya murɗa mai ya sha har da razila fa, ko kuma a ƙyale shi. Idan kuna so a karɓa, ku gaya mana. In kuma ka a karɓa, in kuna so G-Fresh ya fara shan wiwi, kawai ku ce fara ya karɓa. In ba ku so, ku ce kar a karɓa kawai shi.
A nan gefen kuma, Hauwa Halliru Gwangwazo, mai labarai a tashar RFI Hausa, a halin yanzu ita take trending a ko'ina, inda samari yanzu sun rikice a kanta saboda kyawun halittarta.
To yanzu kuwa za mu je ga batun matashiyar 'yar jaridan nan mai wallafa labarai a gidan rediyon Faransa International, wato Hauwa Halliru Gwangwazo, wadda a halin yanzu labarin ta ne kurum ke cin kasuwa a duniyar Facebook, inda matasa 'yan kwalisa, musamman ma albarbarai, ke bayyana ra'ayinsu gare ta. Mafiya yawan samarin da ke bayyana ra'ayi a gare ta ko kuma tsokaci suna bayyana ra'ayin ne kamar haka. Waɗansu dai sun ce su fa ita kaɗai ke yin labari a gidan rediyon Faransa ya ja hankalinsu. Waɗansu kuma sun ce ai baki ɗaya wani rijalin kyau ne da ita. A don haka ne ma yasa in dai ba ita ce ta kawo rahoto ba, wallahi ko plane ba sa yi. Waɗansu kuma suna ganin cewar ai ƙwarewa ce kurum na iya kawo labari, shine ma dalilin da yasa suke ikirarin cewar in dai ba Hauwa Halliru ce akan layi ba, su fa ba za su kalli shirin nan na rediyon Faransa ba. Wanda alƙalma da bincike kuma suka tabbatar da haka, musamman ma idan ka shiga shafin nasu na online, zaka ga cewar in dai ba Hawwa'un bace ta karanto labarai, to fa wallahi ba a kalla kamar yadda ake kallon nata. Domin dai ita ta fi tara views, wanda samarin da dama na ta kira tare da korafi a dinga sa musu wannan falleliyar budurwa a kan layin ba da rahoto. Menene ra'ayinku a kai? Wasu ma ra'ayin nasu sun ce tsabar kyanta fa, duk labarin da ta wallafa to fa babu ƙarya a cikinsa, gaskiya ne kurum, ko sun ji ko ma ba su ji ba, inda ita ce ta to gaskiya ta faɗa. Allah dai ya sa mu dace. Amin summa amin.
Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU.
To ko cewa kika yi yanzu ƙarfe 2n dare ne, waye isa ya musa? Ke ko baki ne kika ce mana fari ne, wallahi haka da mu karɓa. Ke ko cewa kika yi namiji mai mata ɗaya ya fi lafiya, ke haka da mu yadda. Ke ko cewa kika yi yau dukkan mazan duniya su fito, za ki fito, haka za mu fito. To waye isa ya musa abun da kika faɗa? Waye isa ya musa? Kai, ai komai kika faɗa ba ki yi ƙarya ba, gaskiya ne kawai, gaskiya ne.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci, da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran.
Kanin labarai shine ba ma gane labaran. Dan Allah ya ƙara mata matsayi, a ƙara mata matsayi. Ko kuma fa an ƙara mata za mu daina ganin ta, a batta inda take.
Subhanallah.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Ya haka kuma?
8 Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan.
Ƙarfe 20 ne, ƙarya kake, ba wani ƙarfe kaza. Ya haka? Ina take? Ina take? Ya haka? Aba, dan girman Allah ku da mana da ita. Ina take? Ina take dan girman Allah? Haba, haba, dan Allah, dan Annabi, cikin girmamawa ka da mana da wancan. Ina take? Tun ɗazu na ƙi yin bacci, ina so na saurari abu kuma ka zo. Dan Allah, ina take? Ina take? Cikin girmama da ladabi ka da mana da ita dan Allah. Haba.
Haba malam, mutane sun riƙa sun zama riƙaƙƙiyar kuɓewa, shi yasa komai leɓe suka gani burge su yake yi. In za ku je ku yi aure, ku je ku yi aure. Tashi daga nan mai kan kwakwa, tashi daga nan mai kan dabino, waye ajiye ka a wannan kujera, ina Hauwa take? Shine sakamako ko kuma in ce sakayya da yan uwa ko kuma abokan aikin Hauwa Halilu Gwangwazo suke samu daga bakunan mutane. Ya kamata mutane fa ku sani kuna wuce gona da irin. Me yasa ba ma bawa abubuwa masu muhimmanci muke ba su muhimmanci, muke ba abubuwan da ba su da muhimmanci muhimmanci? Ya kuma kamata ku sani cewa kowane ɗan adam da kuka gani a duniya da irin baiwar da Allah ya masa. Ba laifi ba ne ba, kowane ɗan adam akwai abin da yake son idonsa ya dinga gani, akwai abin da yake so kunnensa ya dinga saurara. Amma zaƙewa ko kuma ku rufta cikin wasu ku dinga gaya musu maganganu marasa daɗi wanda su kuma akan aikin su suke, wannan ba daidai ba ne ba, musamman aiki na gidan jarida ko kuma in ce aiki na gidan rediyo.